Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Sun kokone motocinmu duka, in kai wasan ka saya wurin sun halbe ka su kashe ka.
Halin da wasu direbobin ɗaukan albasa suka tsinci kansu a ciki kenan yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa Ghana daga jamhuriyar Nijar da albasa, a inda suke buƙatar da abokan aikinsu da su kauce wa zuwa Nijar sabida hatsarin da ke tattare da hanyar daga Burkina Faso.
Kuma wanda ya san ya load kayan Nijar ya cire kayan Nijar nan, kar ya zo ko kayan Nijar. Wanda kuma ya taso yana zuwa kar ya zo, hanyar nan bai yi safe ba.
Manyan motocin ɗaukan albasa na 'yan Ghana 11 ne 'yan ta'addan Burkina Faso suka banka ma wuta, abin da ya sanya direbobin cikin halin fargaba, tare da buƙatar da suke da hukumomi musamman ta ECOWAS da ta hanzarta tsoma baki domin ganin an shawo kan wannan matsala. Usman Muhammad, shugaban direbobin da ke ɗaukan albasa daga jamhuriyar Nijar zuwa Ghana, ya faɗa wa Muryar Amurka cewa
Suka tare lorukanmu har 11, suka kukone da albasa duka. Ba mu san abin da ya faru ba. Sai karen jiya kuma wasu suna zuwa kuma za su ne suka ƙone wannan loruka suka kara. In sun tare suka karɓi abin maganan direba, sai su wulga cikin lori, sai da ya ƙone lori na gaba ɗaya. Baka iya ka cira wani. Na ba direbobin nan suka te wurin ambassador. Ambassador kuma ya shi maganan su ba su iya su te wurin, amma mun yi takarda mun zo mun ba su, sai su ma su ba manyan nan su duba abin da za su yi muna. Muna roko ECOWAS saboda Allah su tashi su duba wannan abu. Kone-konen da ana yi muna lorukan nan yayi yawa ƙwarai.
Wannan matsala na kone-konen motocin ɗaukan albasa na barazana ga tsaron abinci a Ghana tare da ita yarjejeniyar kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka, in ji Shu'aibu Abubakar, mai sharhi akan tattalin arzikin ciki da wajen Ghana.
Kasuwanci ba dai ya bunkasa ba duk lokacin da yake akwai tashin hankali. Duk kowane mutum yana son ransa. Kowane irin kuɗi mutum ke nema, in dai yana tunanin in ya te wani wuri ya rasa ransa, kaga yiwuwar zuwan shi wurin nan ya je kasa. Na farko kenan. Dangane da wannan motoci da suke kona wannan, kaga da akwai alternative da ake bi da yake ya zama short, ya zama cost effective, wato ba za a bata kuɗi da yawa ba a yi aje a kawo albasa. Kaga wannan kuma yana da sakamako bisa ga farashin albasa. To yanzu tun da wanga ya zo, kaga na farko akwai wasu masu janyi ba su zuwa sam, wayanda kuma suke son su zo ko su je su ɗauko sun bi dogon hanya, suka bi dogon hanya kuma sun sha mai da yawa, wahalan su kuma ya yawa, ya kawo kuma farashin albasa yanzu ya je sama. Dangane da wannan yarjejeniya na kasuwancin da aka yi ga ƙasashen Afirka don saboda mu samu sauƙi, da ya kamata ƙasashen Afirka da su shiga Burkina su yi su je su taimaka a samu zaman lafiya.
Duk da cewa an dakatar da Burkina Faso cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sakamakon ci gaba da mulkin soja da ake yi a ƙasar. Umar Sanda Ahmad, mai sharhi kan harkan tsaro, na ganin kamata ya da ECOWAS ta dirka dakaru domin kare al'ummomin da ke tsallake Burkina zuwa wasu ƙasashen da ke makotaka da ita.
Garrukan ECOWAS da suke da ihtimami ya kamata tun da wuri, ba bori da sanyin gwiwa, tun da wuri a tashi a yaki waɗannan 'yan ta'addan, domin idan an cale ba sai batun albasa ba, ya zo ya kai hukumar da yake da iko, in sun gani sun yi rauni sun ƙwace kasan kenan, wannan kuma bai dace ba. Da shi na ra'ayi yanda an ka zo wani lokaci ECOWAS ta fi da rundunai sun ka shiga kasan Cote d'Ivoire, sun ka shiga kasan Liberia, har an ka samu zaman lafiya. Lokaci ya kai ya kamata a koma baya a duba wannan shirye-shiryen.
Domin sanin halin da ake ciki kan matakin shawo kan wannan matsala, na tuntubi jakadan Ghana a Burkina Faso Boniface Gambila su tare, amma layinsa a katse yake. Halin yanzu dai akasarin direbobin albasa sun dakatar da zuwa jamhuriyar Nijar daga Ghana, kazalika wasu kuma na amfani da dogayen hanyoyi ne musamman daga Burkina, musamman daga Nijar zuwa Togo tukuna su shiga Accra.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.